To fa wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani saurayi da budurwa a cikin kanko tsirara suna zina. Su dai wannan saurayi da budurwa asirinsu ya tonu ne lokacin da suke tsaka da wannan iskanci, bayan shi wannan namiji ya ce lallai shi sana'ar garu yake, amma ita wannan yarinya ita ce ta zo ta fara neman shi, inda ta ce lallai ya kai ruwa gidansu. Daga baya kuma sai ta ce tana mishi wasa. Baccin haka kamar ya riga ya wuce, ya je ya ci gaba da harkokinsa, kuma sai ta zo ta neme shi ta ce dan Allah dan Annabi ya bata kuɗin abinci. Kuma dama irin waɗannan yara lallai daga haka ake farawa. Wasu da gaske ne iyayen nasu ba su abincin da za su ci, dalilin da yasa suke zuwa gurin maza kenan, su ce lallai a ba su abin da za su ci abinci. Daga nan kuma idan sun je neman wannan taimako, su kuma maza su ma sai su kawo buƙatar su. To daga nan ne ake samu ake lalata yara. Kuma irin wannan abun yana faruwa daidai ga manya kuma daidai ga yara, duka yana faruwa. Domin za ka ga wani lokaci namiji ne zai mutu ya bar matarsa da yara marayu, ba ta da wanda zai iya kula da su. Sanadiyar haka wata sai dai kaga ta koma karuwa, inda za ta dinga karuwanci da shi, za ta dinga riƙe wannan yara har da su girma. Duk da dai ita Malama Juriya ta ce lalle akan yaranta da a ce ta zama karuwa, to lalle kwanda ce wannan yara yunwa ta kashe su, domin ta ce lalle duk wanda ta kuskura ta karuwanci saboda dalilin haka, to fa idan ta je lahira fa Allah ba zai taɓa saurara mata ba, kuma ba zai taɓa raga mata ba. Domin duk yanayin da Allah ya barka ciki, to lalle fa ya san da kai, kuma lalle yana son ka, ba kuma dan bai san ka ba ne ya barka haka. Domin kowane mutum akwai yadda jarabawa take zo mishi a rayuwa. Idan ya haƙuri ya cinye wannan jarabawa, lalle zai samu lada mai ƙarfi. Abinda Malama Juriya take faɗa kenan, domin ita kanta malama ce shahararra wadda take faɗakarwa a ɓangaren mata, kuma kowa ya riga ya santa. Duk da dai ita ma wannan malama tana da ƙoƙarin wajen faɗakarwa, amma kuma zaka ji wasu sun fito suna sukanta cewa lalle abin take ba daidai ne ba, kuma tana yaɗa kalaman baɗa. To kuma dole irin wannan faɗakarwa dole za a iya samu su da kalaman baɗa, tunda yanayin yadda karatu ya zo, kaga dole haka za a karanta shi, ba zai kuma ce a tsallake shi ba saboda wani dalili na son zuciyar wani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Yawa, muna ji. Me haɗin ki da shi wannan ruwa?
Wani?
Eh.
Jira na yi sai na je.
Da ƙarfi.
Jira na yi sai ya je, sai na je, sai ya ce mai dawo mu tai. Ɗai raka shi mu je mu ɗebo ruwa. Sai na tafi, sai ya amfani da ni muka taho.
Kawai kina zuwa ya amfani da ke sai ka taho.
In za mu to ya aka kama mu ba.
To dama kun saba yi ne ko yau ne?
Ban taɓa ganin shi ba gaskiya yau.
Baki taɓa ganin shi ba sai yau. To ya aka yi kuka haɗu?
Gaskiya ban taɓa ganin shi ba.
Kai me haɗin ka da ita?
Ina da ita.
Ɗaga murya.
Na ɗebo ruwa daga ƙorama, na gangaro aka sai jarka biyu. Na tsaya an shi kuɗin bakin ƙogiran, sai ta ganta a kai masa ruwa. Ta ce jarka huɗu. Na ce wani gida? Ta ce tana zuwa, ita je gindin inuwa ta zama inuwa bai. Yana juyowa da mutum bai bani kuɗin su, to bari in je in na kai mata sai in dawo a shi na. Sai na ce ke wani gida ne za a kai maki, za a kai ruwan? Ya ce a wasa ma ce take. Sai na ce ni kan sana'ata ba a man wasa haka. Ki bari. Shi ne na tura baro na ta inda muke zama, kuma ya isko ni can. Ta ce ita nan ba ta ci abinci ba ko kari ba ta ba, in taimaka in ba ta kuɗi ta ci abinci. Ka ji na magana.
Ka ba ta kuɗin ta ci abinci ko abinci ka sai mata?
Ba mu kai ƙoran wata kuma ji ƙoran inda za a sai mata abinci, zan sai mata abinci.
To daga nan sai kuka yi ina?
Muka tsaya wani gida.
Wani gida mai kuka yi? Ka buɗe baki kai wa mutane magana.
Ba ne da ita.
Amfani kai da ita. Ka tabbatar da ka yi amfani da ita? Ka tabbatar. To al'umma, wa'annan wa'anda ake gani haka mace da namiji, wasu ne wa'anda muka kama, ƙungiyar Hunters, Nigerian Hunters and Forest Security Service ta kama su dangane da yin zina. Shi yasa aka umarce su na kowa ya faɗi abin da ya sani da kansu, ba ƙazafi aka yi musu ba, ba wani abu ba. Kai ka tabbatar da ka yi amfani da ita? Ka buɗe baki kai magana, ba buɗe baki nake ina ma magana.
Tabbatar.
Ka tabbatar. So nawa kai amfani da ita?
Tun da ni
So nawa kai amfani ɗaya kai?
Ka ce ɗaya kawai.
To ke da Allah ya taɓa yin amfani da ke banda yau ko iya yau ka fara haɗuwa?
Ko gamuwa.
Ko gamuwa ko hanya.
Kuma ita ta biyu. Kuma kun san ai halin ta ne wannan.
Kun tabbatar da ba ƙazafi kika mai ba, shi ma ya tabbatar da ba ƙazafi ya maki ba. Kun yi amfani da juna. Nawa ya ɗauka ya baki?
Bai bani ba.
Bai baki ba. Ya sai maki abincin ko bai kai ga sai maki?
Kamar
Bai saya ba.
Bai saya ba.
Sai mun gama hisa mu tai ƙorama sai a saya.
Sai kun gama ku ce ƙorama ya sai maki abinci.
Eh, ne shi ba.